Bismillahir Rahmanir Rahim. Halin rayuwa. Babi na shida. Iko sai Ubangiji. Yau sai aka wayi gari da maganar ɗaurin auren Malam Bukar. Na ce haka al'amarin yake, in ka ga ba a yi abu ba to lokacin shi ne bai yi ba. Ubangiji ya ba da zaman lafiya, na ce amin baba. A maganar da muke yi ne mata hirar bayanin da babana ya yi min. Cikin sauri ta dago ta kalle ni, anya a yi haka kuwa? To ko da yake dai duk yanda aka yin daidai ne. Fata dai a zauna lafiya, amma kuma ita Halima a sani na akwai akwatunanta da na san akwai muhimmin al'amuranta a ciki a ɗakin. An fita da su ne? Na maza na ce mata a'a, suna ciki. Ta ce to maza je ki ki fito da su ki kawo nan, in Dija ta zo sai ta tafi muku da su gidanta. Na ce mata to. Da sauri na koma gida, cikin sa'a babana ya zaga ne maza na fitar da su na kai mata. Haɗuwa muka yi da shi zai shiga ni kuma zan fita, ina rungume da hotunan innata guda biyu a jikina. Ina za ki kai waɗannan? Cikin natsuwa na ce mishi zan fitar ne a ɗakin. Tsawa ya daka min ne maza na je na mai da su na zo na wuce shi na tafi aiken da ya yi min. Dawowa gida ne na samu tuni har babana ya gama kwalemar da ya ce za mu yi tare. Ɗan ƙaramin gadon boron innata shi ya kawo min ɗayan ɗakin wanda da na baƙi ne. Ɗan akwatina kuma yana ƙarƙashin shi. Duk abubuwan da suke faruwa ina bi ne kawai da kallo. Ba sosai suke yi min daɗi ba, to amma kuma har cikin zuciyata murna nake yi. Babana zai yi aure, da za a tambaye ni abin da ke sosa min ran kuma ba zan iya yin wani cikakken bayani ba. An yi hidima su girke-girke da dafe-dafe saboda isowar amarya da 'yan rakiyarta. Baba Sumaye ce kuma ta jagoranci duk wani abin da aka yi. Tunda shi mijinta ne ma ya zamo wakilin babana. Da ya karɓar mishi auren, ita ma Yaya Dija ba a bar ta a baya ba. Don har da sayayya ta ta kawo wa babana wai a ƙara a cikin kayan aure. Ya yi murmushi ya ce wane kayan aure ne, ke dai tunda kin kawo waɗannan ɗin a bata a ce mata 'yarta ce ta yi kwalliya. To baba, ta faɗi tana murmushi. Ya taya ta murmushin tare da yi mata addu'ar Ubangiji ya mata albarka ya kuma ji ƙan mahaifiyarmu da rahamarsa. Muka yi maza muka ce amin. Ban fara gane irin fasalin auren da babana ya yi ba sai bayan da 'yan biki suka watse. Muka yi saura daga ni sai babana sai ko amaryar shi a gidan. Lokacin ne na soma gane wani canji ya same ni. Ɗakin innata, ɗakin da nan ne aka haife ni, a cikin shi muka yi rayuwarmu ni da uwata. Bayan rasuwarta kuma nan ne wurin zamana, komai zan yi a cikin shi nake yi, sai na zamo ba ni da halin shiga cikin shi in zauna in sake. Ina shiga na ɗan zauna sai a ce min to je ki waje ko? Gashi kuma daga inda duk na fito nan nake dosa saboda kwata-kwata ban ma saba da inda aka maida ni ɗin ba. Gashi kuma sai nake ganin tamkar ɗakin da abin da ke cikin shi duka nawa ne. Ko kuma na innata, amma aka fitar da ni aka sanya wata a ciki. An wayi gari da safe ina durƙushe daga bakin ƙofar ɗakin, gaishe su nake yi a cikin ɓarin jiki. Saboda al'amarin da idanuwana suka gani, wanda ba sabawa da ganin hakan suka yi ba. Babana na gani kwance shame-shame kan gadon innata mai rumfa da aka canza wa shimfiɗa aka sanya sababbi. Ita kuma zaune a gefen gadon da ɗaurin ƙirji a jikinta, kanta babu ɗankwali, jikinta babu riga. Sauri ne na sunkuyar da kaina ƙasa, ban lura na ga halin da babana yake ciki ba balle in gane da rigar a jikin shi ko babu. Yana fita waje ya bar gidan na ji ta ƙwalo min kira. Da sauri na amsa na je na isa, ta yi maza ta cafke kunne na ta riƙe. Bayan ta ɗirma min wani nannauyan dunduru sai da ya yi sanadiyyar gantsarewa ta. Kina hauka ne kike shigo min ɗaki? Sunan uwar miji gara na uwar mahaifiya. Dan sauri babana ya ce mata ko? Ta langaɓar da kai nuna alamar girman maganar da za ta yi. To wacce ta haifar maka miji malam? Da wani abin da ya fi aure daraja ne? Da sauri babana ya ce mata babu, shi kuma shi kam. Sai dai fa sanin hakan wurin mutane kaɗan ne a wannan lokacin. Ta ce hu'um. Ai kuwa dai wanda ya raina aure bai yi wa kanshi adalci ba. Baƙuwarta ta yi sallama, abin da ya dalilin katsewar hirar tasu. Aka shiga barka da sannu da zuwa. A'a ke Lantana 'yar taki kika tasa a gaba nan za ki koya mata son miji? Amaryar babana da a yanzu na ji an kira ta da Lantana na san sunanta, shi kan babana malama na ji yana kiranta.
Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, to me zan jira, ita mace ai tun daga haihuwarta ake koya mata tattalin miji da tarairayar aurenta. To ai shi kenan. Ta juyo gare ni da dariyarta, ke 'yar amarya bakinki da maiƙo. Na yi maza na soma gaishe ta tun da a jiya an gaya min in rinƙa gaida mutane in na gansu kafin ban damu da gaida kowa ba. In ba 'yan uwan innata ba ko na Baba Sumaye. Ke, kawo musu ɗan abin nan mana, ya yi maganar daidai ya miƙe ya kama hanyar waje. Bayan sun gama yi wa juna gaisuwar gajiya da fatan Ubangiji ya sanya alkhairi. A zuciyata na ce sai kirana da sunan mahaifiya yake yi, sunan da ya daɗe bai kira ni da shi ba. Alamar dai yana cikin farin ciki mai yawa. Miyar kajin dai saura a je na kawo musu wacce Yaya Dija ce ta yi mana tare da tumemen biredin da yake kai na ajiye musu. Suka buɗe kwanon, ƙawar tata ta fara ke da arziki cikin lamarin nan naki fa wannan karon. Suka soma cin naman miyar suna hirarsu, ni kuma ina can gefe ɗaya a rakuɓe saboda yanayin da na gani a fuskarta. Baki ɗan tsakura kika san ma 'yar taki ba. Ta yi maza ta kai tsokar da ke hannunta baki ta langaɓe kafin ta sake gutsuro ƙaton biredi ta danna a kai. Ta kora da ruwan shayi sannan ta soma yi wa ƙawar tata bayani. Wannan 'yar tawa, a riƙe take nan inda kike kallon ta, ba ta cin komai a jikin kaza sai cinya. Ai kuwa kin ga ba na ba ta cinya ni in zauna haka ba ko kuwa? Ke Lantana ke fa sharrin ki yawa ne da shi, yaushe kika ba ta ta ce miki cinya kawai take ci? Yanzu wannan fuka-fukin in kin ba ta sai ta ce ba ta ci? Ta yi dariya ta ce a'a to in ma sharri ne ubanta ya mata, ni kam yaushe na zo balle in fara nawa. Shi ne ya kawo kaza don ƙwaleliya gasasshiya, ya sa hannu ya ɓalle cinyoyi duka biyu ya miƙa mata. Ya bar ni da sauran jikin wai abin da take iya ci kenan a jikin kaza. Ƙawar tata ta ƙyalƙyale da dariya ta ce ai da gani ka san kura za ta ci akuya, 'yar tashi ai ta kiwatu komai nata luwai-luwai da shi. Ga ta kuma dama tubarkalla, ke dai irin waɗannan mutanen sai an yi haƙuri ake iya zama da su. Uhum. Ai kuwa ni na san sai an yi haƙuri. Kin ga Ramatu, Ramatu, Ramatu. Tana ambaton sunan innata tana kwatanta yadda sunan yake fitowa daga bakin babana. Yayin da ƙawar tata ta zuba mata ido tana kallon ta, abin da aka kwana ana gaya min kenan. Labarinta ake ta bani ana yi ana ƙarawa, ni kuwa ina ta wannan an yi mutuniyar kirki. Garin bani labarin ta hawaye suka soma zubo mishi, yana kici-kicin share su ni kuwa na maza na rushe mishi da kuka. Ƙawar tata ta kwashe da dariya kafin ta ce kuka gaba ɗaya. Ta ce to me kike so in ce mishi? Yana bani labarin matar shi yana share hawaye ba sai in taya shi kukan mutuwar tata ba? Ta ja wani mummunan tsaki ta juyar da kanta can gefe. To ashe ba ku samu kun yi wancan abin ba kenan. Ni kuma da na zo ne in ji yadda aka kwashe. Ta dago ido ta kalle ni, ke tashi ki bani wuri, kin wani tsare mutane da ido suna magana kina kallon su. Na miƙe na nufi hanyar fita daga gidan, ta yi maza ta ce ina za ki, yau ga abin da ya ishe ni. Ya zo ya same ki a waje, to ba wajen na ce ki je ba ɗakin ki za ki shiga. Na shiga ɗakin nawa na zauna sai dai cikin rashin sa'a nan ɗin sai ya zamo na fi jin zancen nasu. Ni na rantse miki kar ki ce maganar wasa. Ɗingishin nan da kika ga ina yi ba na iya shege ba ne. Dan ma na yi aiki da ruwan zafi sosai, gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Ke ki ce man kawai mutumin garau ɗin shi yake. A'a ƙalau yake lami, sannan kin san ya kwana biyu rabon shi da abin kuma gaskiya haɗin nata mai kyau ne. Komawa za ki yi ki sake karɓo min. Wari-wari ya soma shigo man ɗaki, na maza na waiwaya wurinsu don ganin abin da ke faruwa. Karan sigari na gani a hannunsu suna zuƙa, cikin mummunar faɗuwar gaba na yi magana cikin zuciyata. Don kar su ji ni na ce sigari kuma. Ke dai kar ki yi wasa da wannan auren naki, zawarcin shekaru 7 fa kika yi. Wannan karon kafin shi kuma kin yi na shekaru 4 har da watanni kika yi aure. Muna murna auren ya zo ya ƙare a watanni 3 kacal, kin ga in an haɗa zawarcin shekara 11 kenan. To don me za a haɗa bayan ga auren wata 3 a tsakani, wata 3 wasa ne? Suna hirarsu ni kam tuni zuciyata ta shagala tunanin ashe mata ma suna shan taba sigari? Na ɗauka maza ne kawai. Ban ankara ba sai na ji hirar tasu ta koma bayanin ai yarinyar ba ta da tarbiyya.
Goyon goro ya yi mata, sannu a hankali na gane wai magana ta da babana suke yi. Tun da aka yi auren Baba Lantana kullum da irin ƙawayen da ke zuwa wurinta waɗanda babana zai yi ta hidima da su. In ya fita kuma ka ji suna hira mai ban mamaki. Ga shi kuma wani abin da ya fi komai bani mamaki shi ne, daga ita har ƙawayen nata ba ka raba su da wani mele a gefen fuskarsu tamkar dai sun taɓa ƙonewa. Ran nan na nemi izini wurin babana da ita ma Baba Lantana, don ya ce duk abin da zan yi ko nake so ita zan rinƙa tambaya, wurin Yaya Dija na je. Muna zaune ni da ita yayin da 'ya'yanta ke cikin gida wurin kakanninsu. Ni isu wannan mata da Baba ya aura rufa'ido aka yi mishi ne ko? Ba fa yarinya ba ce, ga shi da ganinsu ita da ƙawayen nata ka ga 'yan duniya. An yi bilicin har an gaji an koɗe an yi mele. Lokacin ne na gane melen da nake gani a jikin nasu na tabon mai ne. Kamar in ce mata ai ma na gansu suna shan sigari sai na yi maza na kama bakina na yi shiru saboda wa'azin malamin makarantar Asabar da na tuna. Da ya yi magana kan tona asirin mutum bayan halin nashi bai bayyana kowa ya gane ba. Ni dai fatan da nake yi Ubangiji ya sa maganar da wata maƙwabciyarmu nan baya ta zo ta yi min ya zama ba gaskiya ba ne. Cikin natsuwa na tambaye ta wacce irin magana ce. Yaya Dija ta kalle ni ta ce min cewa ta yi wai sun san ta sani mai kyau, aurenta shida, na babanmu ne na bakwai. Kuma wai 'ya'yanta guda biyun da take cewa na Alhaji Tukur ne mijinta da ya rasu ƙarya ne. Asalin ubansu ne wai ba a sani ba. Kamar yaya kenan? Na yi mata tambayar da ta zamo tamkar tuni a gare ta. Cewar wannan maganar ta wuce sanina, don haka ta yi maza ta yi gyara ta hanyar faɗin mu dai mu bar wannan maganar kawai. Mu yi abin da yake gabanmu. Shi kuma baba mu yi mishi addu'a. Na ce to, muka ci gaba da harkokinmu da muka saba yi in na je. Ran nan ina tare da Baba Sumaye da Jumare da ta zo mata kwana biyu hirarmu muke yi muna wasanmu ni da ita. Sai na ji Baba Sumaye ta ce min ke Mairo kina da wata matsala ne na ga kin yi wannan zubewar haka? Da sauri na ɗago ido na kalle ta, nan take kuma na maida kallon nawa ga jikina da take faɗin ya zube. Me kika gani Baba? Ta ce gani ne dai kamar kin ragu. Kan in ce komai sai Jumare ta ce mata, zama da wannan matar ta Baba ba wani daɗi zai yi ba. Da na shiga gidan fa baki ga irin kallon da take yi min ba, kuma na rantse miki sigari na same ta tana sha. Baba Sumaye ta yi murmushi ta ce shan sigari wurinmu ne muke ganin shi kamar da aibu. Amma wurin mutanen Bauchi da Katsina ba komai ba ne yin hakan face kwalliya ko gaye. Tunda za ki samu har 'yan mata a wurin ƙawance suna sha. Da haka ta kashe hirar tamu a kan Baba Lantana. Wani abin da na kasa haƙura da shi in daina yin shi shine shiga ɗakin Baba Lantana. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.